أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 9 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, a wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 10 shekarar miladiya ta 2018, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, a wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. A wannan shine majalisinmu na 150 cikin tafsirin wannan sura, inda muke kan aya ta 205, za mu tashi aya ta 405. A gabanin nan akwai wasu 'yan uwa da suke buƙatar addu'a. Akwai Alhaji Sa'adu Kwastam, wanda ɗalibi ne a wannan majalisi. Mahaifiyarsa, Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa, su aka yi mata addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, Ubangiji ya yafe mata, ya haskaka mata kabarinta, ya yalwata mata shi, Ubangiji ya alkinta mata bayanta, Ubangiji ya sa aljanna ce makomarta. Sannan kuma akwai wani ɗan uwa shi ma ana ci da shi Bello, shi ma anan muke tare da shi ko da yaushe. Sun yi hatsari a hanyar su ta zuwa Abuja, su aka musa su a cikin addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗar su, Allah ya sa ya zan kafara ce gare su. Za mu tashi akan aya ta 205 kamar da muka ce. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idza tawalla, idan ya juya baya, sa'a fil ardi, sai ya tafi a bayan ƙasa, liyufsida fiha, domin yayi barna a cikinta, wa yuhlika al-hartha wan nasl, ya lalata amfanin gona da dabbobi, wallahu la yuhibbul fasad, Allah kuma baya son barna. Wa idza qila lahu ittaqillaha, idan ka ce da shi ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, akhadhathu al'izzatu bil ithm, sai izza tare da zunub da laifi da saban Allah, izza tare da saban Allah sai ta kama shi. Fa hasbuhu jahannam, la ce jahannama ta ishe shi, wala bi'sal mihad, kuma lalle tir da wannan shimfiɗa idan ta zama wutar jahannama ce.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu labarin wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata a ayar da ta gabata, wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce daga cikin mutane akwai wanda zancensa zai riƙa baka sha'awa. Idan ka ji zancensa tiryan tiryan zai sa ka yi sha'awar abin da yake faɗa, saboda yana faɗar maganganu masu daɗi, masu kama zuciya. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, har ma yana shaidar da Allah ta hanyar rantsuwa akan abin da yake cikin zuciyarsa, cewa abin nan da yake faɗa da harshensa shine haka haka yake a ransa, haka yake a zuciyarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam, alhalin shi mai yawan mai tsananin husuma ne, mai tsananin jayayya ne. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala da ya faɗi cewa maganarsa da yake faɗa ɗin nan ba ita ce zunzurutun abin da yake hakika tare da shi ba, aikinsa yana saba wa maganarsa, abin da zai nuna maka a cikin maganganunsa daban, abin da kuma za ka gani a aikace yayin da ya juya baya ya bar wajenka, abin da kuma zai je ya yi daban, wani abu zai yi wanda zai ci karo da abin da harshensa yake furtawa, har ma kuma yana rantsewa da Allah cewa haka zuciyarsa take. Allah ce wa idza tawalla, idan ya juya baya. Idza a nan zarf ne amma tadammana ma'ana shart, zarf ne amma ya ƙunshi ma'anar sharadi. Idan ya juya baya, tawalla imma ya kasance mushtaq ne min at-tawliya, min at-tawalli, wato ya zamana idan ya juya baya shine al-insiraf wal idbar, in ya bar gurinka kai da ake magana da kai, ko ya bar gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ya bar gurinka kai da ake magana da kai, ya kama ya shiga cikin gari, ya tafi bayan ƙasa, sai ya tafi liyufsida fiha, domin ya yi barna a cikinta. Ko kuma ya zama na tawalla mushtaqqun ne min alwilaya, wato shugabanci. Wa idza tawalla sai ya zama ma'anarsa idan ya samu shugabanci, idan ya samu jagoranci, in ya zama shugaba a cikin mutane, aka ɗora shi shugabanci kan wani lamari, sa'a fil ardi liyufsida fiha, to sai ya tafi ya tafa fituka a bayan ƙasa don ya ga yayi barna a cikin ƙasa. Sa'a fil ardi, as-sa'yu, asalin as-sa'yu shine as-sayrul hathith, tafiya cikin gaggawa ita ake kira as-sa'yu. Wannan shine haƙiƙanin kalmar take nufi. Waja'a rajulun min aqsa al-madinati yas'a, ce wani mutum daga can ƙarshen birni ya zo yana gaggawa, ya ce yas'a yana gaggawa. Takan zo bi ma'anar amal, bi ma'anar kasb. Sa'a tana zuwa da ma'anar aiki, tun ya aikata wani aiki. Ce wa sa'a laha sa'yaha, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ce wanda ya nufi lahira, wa sa'a laha sa'yaha, kuma yayi mata aikinta, yayi aiki irin aikinta. Kaga a nan sa'a ta zo da ma'anar amila wa kasaba. Haka nan sa'yu, as-sa'yu yana zuwa bi ma'anar al-hirs wal azm, mutum ya kudura aniya, ya daura damarar wani abu, ana kiran shi sa'yu shi ma. Muce thumma adbara yas'a wa hashara fanada, sannan ya juya baya, ya shiga shirye-shirye, ya shiga kulle-kulle. Kaga yas'a a nan ba yana nufin ya fita a guje ba ko ya tafi da gaggawa, a'a yana nufin ya tafi yana ta shirye-shiryensa har ya tattaro mutane ya yi shela. To zai saboda haka sa'a a wannan ayar zai iya ɗaukan ma'anar farko da ma'ana ta uku. Ma'anar farko da muka ce shine tafiya, wato yana barin wurinka sai kuma ya kutsa ya danna ya shiga cikin gari domin ya yi barna. Sai zama ma'anarsa ko dai ta farko ko kuma ma'ana ta uku, wato ya ƙudiri aniya ya shirya domin ya yi barna. Sa'a fil ardi liyufsida fiha, aka ce fil ardi, sa'a fil ardi, aka ƙara kalmar fil ardi a bayan ƙasa domin a nuna maka as-sa'yu a nan ba yana nufin ma'anar al'amal ba ne. Zaka ce sa'a fil ardi, to kaga ya nuna cewa na tafiya ne ko kuma na ainihin shirye-shirye ne da ɗamara, don kakka ɗauka sa'a nan na aiki ne. Allah ce liyufsida fiha, don yayi barna a cikinta. Allamu nan lamu ta'lil ce, Domin shi makasudin shi wannan mai fita ya yi ta tafiya a bayan ƙasa, makasudinsa abin da yake buƙata ya yi a bayan ƙasa shine barnar. Wannan shine manufarsa. Saboda lamun nan lamun talil ce, liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl, ya kuma lalata al-harth, amfanin gona, ya lalata shuke-shuken jama'a, ya ƙona musu shuke-shukensu, wan nasl da dabbobinsu, ya kakkashe musu dabbobi ko ya sace dabbobinsu ya je ya sayar. Duk yana cikin lalata dabbobin, domin ya haramta wa masu dabbobin amfanuwa da su. Ibnu Ashur yana cewa abin da ake makasudi a nan, shi a fahimta sa makasudi a nan shine wannan da zai bar gurinka ko bayan ya yi waccan magana da ta baka sha'awa sannan ya tashi ya shiga cikin gari ko ya tafiya a bayan ƙasa, makasudin abin da zai lalata abin da mutane ke buƙata domin rayuwa, wato abin da rayuwar mutane ba za ta yi ba sai da shi. A wancan lokaci babban abin da mutane suke tunƙaho da shi shine dukiya ta hanyar amfanin gona ko kuma ta hanyar ainihin dabbobi. Wannan shine abin da Larabawa suke takama da shi, dabbobinsu, yawan dabbobinsu. Shi yasa ma a wancan lokaci sukan kira dabbobi almal, ya ce wane yana da indahu kathirun min almal, ana nufin dabbobi. Yana da dabbobi, yana da raƙuma da shanu da awakai da tumakai. To saboda haka a nan kamar kinaya ce aka yi, ana so a nuna maka cewa makasudin wannan mutum in dai har ya bar inda kake bayan ya yi maka waɗannan maganganu masu daɗi, ya shiga cikin gari ko ya shiga cikin ya tafi a bayan ƙasa, to zai yi ƙoƙarin ya lalata abin da ma bihi qiwamun nas, qiwamu aishin nas, abin da mutane suke buƙata domin su rayu. Saboda haka kaga idan mutane suna buƙatar kasuwancinsu ya zan yana tafiya daidai, to zai ƙoƙari ya ga ya lalata kasuwanci, ya lalata harkar noma, ya lalata harkar ilimi, ya lalata harkar lafiya, ya lalata harkar tsaro. Duk wani abin da sai da shi ne rayuwar mutane za ta tafi, to zai ƙoƙarin ya ga cewa ya lalata wannan abin. To wannan abin shi aka yi wa kinaya a nan da amfanin gona da kuma dabbobi, saboda a wancan lokaci su ne abin da rayuwar mutane take buƙata. Yanzu rayuwar mutane ta faɗaɗa, tana buƙatar abubuwa da yawa. Saboda kana buƙatar kiwon lafiya, kana buƙatar ilimi, kana buƙatar kasuwanci, kana buƙatar tsaro. Duk waɗannan abubuwa ne da rayuwar mutane ba za su tafi sai da su. To idan ya samu dama, to zai ƙoƙari ya kawo barna a cikin waɗannan abubuwa gaba ɗaya. A nan fasadinsa a bayan ƙasa, yufsida fiha, fasadinsa a bayan ƙasa ya ƙunshi hadda zalunci da lalata harkokin da za su raya ƙasa, duk ya shiga ƙarƙashin liyufsida fiha, ya shiga ƙarƙashin fasad. Wa yuhlikul hartha wan nasl, abin da zai shiga ƙarƙashin kuma lalata dabbobi da kuma kayan amfanin gona da dabbobi. Haka nan ya ƙunshi wato zubar da jini, wato kashe-kashe a bayan ƙasa, ya yi hanyoyin da za su kawo kashe-kashe da mace-mace a bayan ƙasa. Sannan zai ƙunshi har ila yau ƙwace wa mutane dukiyarsu, musamman ma idan aka ce tawalla ana nufin ya samu shugabanci. Saboda in ya samu shugabanci zai yi yadda zai yi ya riƙa ƙwace wa mutane dukiyarsu ba bisa haƙƙi ba. Shawahidu tarih, idan aka duba tarihi za a ga cewa duk ƙasashen da zalunci yayi yawa, ya zama na shugabanni ba su da adalci a ƙasashen, to da wahala ne ka samu wato harkar noma a wannan ƙasar tana tafiya daidai. Da wahala ne ka samu wato dabbobinsu ana samun harkar kiwo da sauransu tana tafiya yadda ya kamata. Da wuya ne baka samu kashe-kashe ba da mace-mace a cikin wannan ƙasa. Da wuya ne ka samu cewa jahilci bai watsu ya yawaita ba. Da wahala ka samu ɗabi'u da halayya na mutane sun lalace ba. Saboda da zarar aka ce zalunci ya yi kakatutu a cikin ƙasa, to kuma ka sa tsammanin komai ma zai iya bujurowa, wanda har ta kai Ubangiji subhanahu wata'ala ya mahalaka wannan mutanen. Tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. Saboda Allah ya ce waɗannan garuruwa ne, alƙaryu ne da muka halaka su Yayin da suka yi zalunci. Saboda zarar aka ce babu adalci, to fa komai zai biyo baya. Za a samu ci baya ta fuskar tattalin arziki, za a samu ci baya ta fuskar tsaro, za a samu ci baya ta fuskar ilimi, za a samu ci baya ta fuskar lafiya. Saboda komai ba zai tafi daidai ba. Ubangiji subhanahu wata'ala zai kuma sanya rashin fahimtar juna da rashin yarda da juna a cikin wannan al'umma. Sai zamana ɗa da uba ba amincewa juna, ɗan uwa da ɗan uwa ba amincewa juna. Sannan ba su hum yakunu bainahum shadidan, tsakaninsu kuma da zamana kowa yana ƙoƙarin ya zai cutar da ɗan uwansa. Shi kaga babu abin da zai tabbatar da ci gaban kowace ƙasa ce sai idan an samu tafiya ta adalci da gyara al'amura. Wannan aya tana nuna, wannan magana tana nuna dai cewa shi wannan da ya sifantu da waɗannan sifa, to ya sifantu da wani abin da ya cancanci uƙubar Allah, da wani abin da ya cancanci Ubangiji ya yi masa uquba. Shi yasa Allah ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son barna. Haka duk wanda zai zan barna ne tattare da shi, to ya tabbata da cewa Ubangiji subhanahu wataala yana kinsa aikin da yake yi. Allah baya so, domin Allah baya son barna. Idan Allah baya son barna, to baya son wanda ya siffantu da wannan barna. Shi yasa a wani gurin Allah ce wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu barna. Saboda haka duk wata sifa da Allah ya ce baya son ta, to baya son kuma wanda ya sifantu da wannan sifa. Ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ta'addanci, masu ƙetare iyaka, masu zalunci. Don haka baya son zalunci. Haka nan inna Allah la yuhibbu kulla kaffarin asim, Allah baya son duk wani mai yawan kafirci, mai yawan laifi. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, kuka juya baya, Allah baya son kafirai. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah ce baya son azzalimai. Inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima, Allah baya son mai yawan cin amana, mai yawan laifi. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah baya son masu almubazzaranci. Innahu la yuhibbul mustakbirin, baya son masu girman kai. So duk wata sifa da Ubangiji subhanahu wataala baya son ta, baya son wanda zai sifantu da wannan sifa. Wannan aya tana ithbatin sifatul mahabbati lillah, cewa Allah yana so kamar yadda ake son shi, shi ma yana so, ba kamar yadda wasu suke tafiya akan korewa Allah so ba, ce Allah baya so, baya so. Hatta wasu kan ce ma ba a son shi, saboda ai so wani abu ne wanda a zahirinmu muna ganin kamar wani abu ne na karayar zuciya, zuciyarka sai ta tausasa ta karye sannan zaka ji so ya shigo cikinta. To shi kuma Allah ba za ka sifanta shi da wannan ba, sai su korewa Allah so. Saboda haka in aka ce duk inda Allah ya ce la yuhibbu ko yuhibbu, sai su fassara shi da irada. Ce yuhibbu tawwabina ay yuridu ithabata tawwabin, sai su yana nufin zai saka wa masu tuba. Ba su fassara ta da mahabba ba, wanda sakamako daban sannan soyayyar daban. Soyayyar wani abu ne wanda sakamakon yake biyo bayanta, ba wai sakamakon shine soyayyar ba. Ubangiji subhanahu wataala yana son bayansa kamar yadda bayansa suke son sa. Ubangiji ya sifanta kansa da sifar mahabba ayoyi daban-daban. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarki ko masu tsarkaka. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace idan har kuna son Allah to ku biyo ni, ku bi ni, ku bi ni sau da kafa, Allah zai so ku. Ce yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ومن يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين. Allah subhanahu wataala ya ce in kuka juya baya kuka yi ridda, man yartadda minkum an dinihi, wanda duk ya ridda daga cikin ku ya bar addinin sa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, to Allah zai zo da wasu mutane. In ɗaya ne ya ridda, to Allah zai kawo kuma da yawa su yi imani. Shi ɗaya ya ridda, wasu da yawa kuma sun yi imani. Biqaumin yuhibbuna yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna san shi ko yana san su, suna san shi. Saboda haka Allah ya tabbatar da ana san shi kuma shi ma yana so.
Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son waɗanda suke yaƙi domin ɗaukaka kalmarsa sahu-sahu, kai ka ce wani gini ne wanda yake haɗe da juna. A nan Allah ce wallahu la yuhibbu, wani zai ce ai anan nafi aka yi, korewa aka yi, ba tabbatarwa aka yi ba. Mun ka ayoyin da suka tabbatar, to kaddara ma duk ayoyin la yuhibbu la yuhibbu suka ce, matuƙar dai an kore mahabba yana ga wani abu mara kyau, to ana tabbatar da asalin muhabba din ne, asalin soyayyar akwai ta. Sai dai Allah baya son abu kaza, baya son abu kaza, domin idan ka ce baya so, to zai zama babu bambanci tsakanin alfasad wal islah a gurinsa, da barnar da gaskiyar a wajen sai da gyaran a wajensa sai zama babu bambanci kenan. In har ka ce babu ba ka kore so din, saboda kai nan ya ce baya son barna, ma'anarsa yana son gyara. Tunda har ya kore son sa ga barna, ya nuna kenan ya tabbatar da kishiyar wannan, shine tabbatar da soyayyarsa ga abin da yake gyara. Kuma cewar Allah subhanahu wata'ala baya son barna, wannan yana nuna cewa duk wanda zai yi barna, Ubangiji subhanahu wata'ala mai masa ukuba ne. Ubangiji ba zai ƙyale shi ba sai ya yi masa ukuba gwargwadon irin barnar da ya yi. Domin wanda ke da iko, wanda ya isa, to ba zai kuma idan bai yarda da abu ba, to zai yi ukuba a kansa, zai yi ukuba a kansa, babu kuma abin da zai hana shi ya yi wannan ukuba domin ya isa. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira wannan aiki lalata amfanin gona da lalata dabbobi da bata su, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira shi barna. Ko da kuwa waɗannan abubuwa ba na musulmi ba ne, ko da na kafirai ne, a ce gonan nan ba ta musulmi ba ce, ta kafirai ce, a ce wannan dabbobin ba na musulmi ba na kafirai ne, lalata su barna ce. Saboda me? Saboda lalata alkhairin da yake bayan ƙasa ne, wanda dukkan mutane suna buƙatarsa. Shi yasa ko a yaƙi akan yarda a lalata abin da aka san cewa zai cutar da mayaƙa, amma banda abin da ba zai cutar ba. Saboda haka in har an yarda in har wato an yarda a lalata wani abu, to an yarda a lalata abin da zai cutar ne, ba abin da zai zama baya da cutarwa ba. A nan da Allah ce liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl, Allah ya ambaci abin nan amfanin noma, ya ambaci dabbobi, don ya nuna maka cewa dukkan wani abin da ake amfani da shi ya zama na amfaninsa naf'uhu mahdun ko naf'uhu rajih, to bai halatta wani ya lalata shi ba. Duk wani abin da amfaninsa tsantsa ne, abu ne amfaninsa mai tsantsa ne, kamar dabbobin da ake ci, dabbobin ni'ima, babu ta wata hanyar da za a ce suna cutarwa. Saboda haka amfaninsu naf'uhum mahd ne, baya halatta a lalata su. Kamar amfanin gona, an yi abin shuka dawa ko masara ko alkama ko shinkafa, wani amfaninta mahd ne, baya halatta a lalata shi. Ko kuma abin da ya zan amfaninsa rajih ne, wato ko da akwai ta wani ɓangaren wasu za su yi amfani da shi su yi ɓarna, to amma kuma sai ya zan mafi yawan mutane suna amfani da shi inda ya dace, to ba a cewa a lalata wannan abin saboda wasu 'yan tsirari ko a wasu 'yan lokuta kaɗan an samu wasu sun yi amfani da shi ta inda bai dace ba. Misali a ce wuƙaƙen da ake yankan nama da su, ko adda da ake sara abin nan da ita, ƙashi da ita, kaga wannan ana samu a wasu lokuta wasu su yi amfani da su inda bai dace ba. Wannan baya nuna cewa kuma shikenan gwamnati sai ta fito da doka cewa ta haramta duk makera su kera wuka ko su kera adda. Saboda me? Saboda akwai miyagu suna amfani da su inda bai dace ba. Ba wanda zai iya kawo wannan doka saboda me? Saboda amfaninsu ya fi rinjaye akan rashin amfaninsu. Abinda kawai za a yi a nan shine a yi ƙoƙari kar su faɗa hannun wanda aka san cewa za su yi ɓarna da su. Wannan shine abin da za a yi. Wannan abu kada a bar shi ya shiga hannun waɗanda suke maɓarnata, amma ba za a hana mutane amfani da shi ba saboda 'yan tsirari da suke amfani da shi inda bai dace ba. Lalata shi ko hana amfani da shi wannan ya zama fasad ne, lalata abu ne wanda yake da amfani ga al'umma.
Amma abinda amfaninsa ya zama naf'uhu marjuh, rashin amfanin shi yafi yawa akan amfaninsa, kamar giya. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Saboda lalata giya da faffasa ta, wannan gyara ne ba barna bane, ba a kiran shi barna, saboda rashin amfaninta shi yafi yawa akan amfaninta. Wasu ce ai a giya ɗin nan wasu ana zubawa a wasu manyan motoci, wai ko giyar motoci ne ake zuba musu tana ba da lafiya, ko ana gyaran gashi da ita ko wani abu. Wannan sa ce to ai tana da amfani, bai kamata a faffasa ba. A'a, ai wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Saboda abin nan laifin da yake tattare da su ya fi amfanin da yake ciki. To in haka ne wannan lalata su shine gyara, kuma ya halatta a lalata su. Kamar misali micizai, wanda ce wata micizai, a ga micizai a ce kai ai akwai micizai, ai akwai wanda ake amfani da dafin su, shikenan sai abin micizai su ta yawo a gari. Ce saboda akwai wasu kamfaninnika suna amfani suna da haka, da Allah jama'a daina kashe micizai an gansu. Ba wanda zai yarda da wannan, saboda bai saboda amfanin ba shi ya fi rinjaye, rashin amfanin ya fi rinjaye. Saboda haka sai a lalata su. Kamar kunamu, wataƙila kan kai mamaki akwai waɗanda suke neman kunamu su saya, saboda akwai wasu abubuwa da ake yin da su. A wannan marar duniyar tamu yanzu komai kan kai mamaki akwai wanda yake neman sa. To sai a ce ga kunamu, sai a hana mutane kashe kunamu, a ce saboda suna da amfani. A'a, wannan addur a nan huwa rajih, cutarwar tafirin jayi akan amfaninsu. Kamar a ce beraye misali, kaga akwai wata doka da za a kafa mana kan mu kashe bera? Ba saurare. Ko karnuka masu cizo su yawa a gari, kashe su wannan ba a kiran shi barna, kashe su gyara ne. Allah subhanahu wata'ala baya son barna, saboda duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi domin amfanin mutane, yayi haka ne don hikimarsa. Alhakim kuma wanda yake mai hikima kamar Allah subhanahu wata'ala, to baya son a lalata duk abin da hikimarsa ta hukunta, duk abin da hikimarsa ta hukunta samuwarsa. Saboda haka abin da aka san cewa barinsa zai zama barna, to wannan shine ake ƙoƙarin kawar da shi, a ga an gusar da shi. Shi yasa ko a yaƙi da abokan gaba, an yarda a yaƙi abokan gaba a kashe su, saboda su ma suna yunƙurin su kashe, to wannan zai sa a kashe su. Amma sai aka ce to amma ba a yarda a ƙona gidaje ba, a ƙona garuruwa, a sassare itatuwa. Wannan duk barna ce. Sai dai lokacin da aka kula cewa abokan gaba suna amfani da wani abu wanda aka san barinsa zai ci gaba da jawowa su sojoji na musulmi ko sojoji mayaka, zai ci gaba da jawo musu matsala, wataƙila ma har ya ja ko yaƙin a daɗe ana yin sa ko wani abu, to sai a ce to a sare ko a share gonakin wannan guri, kamar yadda ya ta faruwa a nan ƙasa. Za ga wasu gurare an hana noma saboda wataƙila barin gonar a wurin yana jawo wasu suna amfani da wannan suna fakewa wajen cutarwa. To kaga wannan wani abu ne wanda yake dan takaitacce kuma kayyadajje kuma na wani lokaci, amma ba wanda zai dore ba. To wannan zai zama babu cutarwa. Ita ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Duk inda larura ta kawo abu, to ana yin sa bakin gwargwadon wannan laruran ne, ba abu ne da zai dore ba. A wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa sunnarsa a cikin halittarsa, wanda kuma littafinsa ya nuna cewa salamatul i'tiqad, wato kyakkyawar aƙida da tsarkakar zuciya, suke sa ayyuka su zama tsarkakakku masu kyau. Idan zuciya ta zan ta lalace, to aikin da zai biyo baya, ko da harshe zai furta wani abu mai daɗin ji, in dai har zuciyar aƙidar ta zama ba ta da kyau, to aikin ma haka zai zama baya da kyau. In aƙidar, wato zuciyar ta gyaru, aƙidar da ke cikinta mai kyau ce, to shikenan sai ka ga aikin da zai biyo baya ya zama mai kyau, maganganu su zama masu amfani, ayyuka su zama na ƙwarai. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Ce wuri mai kyau 'Ya'yan itacen za su fito da kyau. Wurin da yake ba shi da kyau kuma, wato ba zai fitar da 'ya'yan itacensa ba mai kyau, sai da kyar da kyar za a samu wani abu mai kyau a ciki. Saboda haka maganganu na mutane ba su ne suke tabbatar da abin da yake cikin zuciyarsu ba, sai aikinsu. Aiki shi yake tabbatar da abin da yake cikin zuciya, amma magana tana iya fitowa abin da yake cikin zuciya ya saba mata. Saboda haka sai ya kasance maganar wannan idan yayi har sha'awa za ta baka. Yu'jibuka qawlu fil hayatid dunya, har ma yana rantsuwa akan maganarsa cewa wannan abin da yake faɗa har ga Allah haka yake. Amma kuma da ya zo wajen aiki sai ka gane cewa maganarsa da yake rantsuwa akan ta ba gaskiya bace. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha. Saboda haka ashe ka ga maganganun baka ba su ne komai ba. Saboda haka zai iya zuwa a tsara ka, a gaya maka duk maganar da ake so ka ji daɗin ta. To amma wannan ba shi yake nuna cewa mai maganar nan da gaske yake ba, sai yayin da ka ga aikinsa ya tafi daidai da maganarsa, to lokacin ne zaka san cewa maganar da yayi gaskiya ce. Amma daɗinta da kyanta da rantsa-rantsan da zai yi su kaɗai ba su isa su iya gamsar da kai cewa wannan abin da yake faɗa daidai ba ne. Shi yasa ake buƙatar a yi bincike akan ashuhud, mutumin da za a ɗauka ya ba da shaida, ake ƙoƙarin a yi bincike a kansa, ake ƙoƙarin a yi bincike akan duk wani wanda ake ganin za a jingina masa wani abu wanda ya shafi al'umma. Kada a wadatu kawai da sigar bakinsa, da zaƙin bakinsa, da azancin maganarsa. Kada wannan kawai ya sa a amince masa. A duba a ga me yayi a baya, ko a'a in ya bar nan a can gefe me yake yi, to wannan shine zai sa a yadda da shi. Amma tazkiyarsa dan ya tsarkake kansa shi, wannan ba zai wadatar ba. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha wa la yuzlamuna fatila. Rabi'a ce ta Yahudu wanda suke tsarkake kansu, su wanke kansu, su nuna cewa su ne kaza, su ne kaza, in an ba su sa su iya. Amma wannan ba shi ne yake tabbatar da haka ba. Ayyukan da za su yi ko suka yi shi zai tabbatar da wannan. Allah ce wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil ism. A kasancewar barna, wani yana yin barna saboda jahilci, rashin sani ko mummunar fahimta. Ka sa shi yayi wani abu, ko ya je ya kama wani abun ma da baka sa shi ba, sai ya zo ya tafka maka wata barna. Ba niyyar sai ya barna ba, amma saboda jahilcinsa da wannan abun, ko kuma a'a ka ba shi umarni ga abin da zai yi, wajen yin abin nan sai ya je kuma ya tafka wata barbabiya. Kaga anan daban yana da bambanci da wanda zai yi barna bi su'il qasd, da mummunar manufa, wanda shi ba wai bai san barnan bane, ya san barna ce amma yayi. Ya sha bamban da wancan. Wancan rama naf'an fadarra min ghairi qasdin, wa min albirri ma yakunu uquqa. Ya nufi yayi biyayya sai kuma ya cutar ba tare da yana sani ba. Wani lokaci za a zo maka biyayya, maka da a kyautata maka, sai kuma a cuce ka. Ka ce kai, ni wannan kyautata ni da baka yi ta ba wallahi za fi mun daɗi. Kaga yanzu ka jawo min jangob, ka yi min kaza, ka yi min kaza. To kaga wannan daban da wanda shi kuma tun farko ma muguntar yayi niyya, barna din ita ce manufarsa. To a nan Ubangiji subhanahu wataala dan ya nuna mana cewa wannan da ake magana da ake cewa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl, da zai fita ya je ya tabarna gonaki, ya lalata dabbobi, a nuna mana cewa ba wai kuskure bane, ba wai rashin fahimta bane, ba wai jahilci bane, a'a ganganci ne, da gangan yake. Sai Ubangiji ya kasifarsa, domin in jahilci ne da rashin sani da kyakkyawar manufa yayi abu, to wannan da zarar ya dawo ya fahimci abin da yayi ba daidai bane, to nan da nan zaka ga ya tuba, zaka ga ya nuna nadamarsa. Da Allah ce innamat tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Allah ce tuba a waje ga Allah subhanahu wataala tana ga waɗanda suke aikata mummunan aiki bi jahalati, da rashin sani, da rashin sani. Ce la ya'si al-mu'min illa wa huwa jahil.
Mumini ba zai yi sabo face yana cikin jahilci. Jahilcin nan ko ya zama jahilci ne sifa ce tana tare da shi, ko a sifa ce tsari'a. Ba lalle ne ya kasance jahilin ba ne gaba ɗaya, amma sanda zai yi saban sai girman Ubangiji da tunanin azabarsa ta kau daga zuciyarsa, ya zan da shi da jahili duk ɗaya. To irin wannan za ka ga da zarar an tunatar da shi, an masa wa'azi, an tsoratar da shi, sai kaga ya dawo kan gaskiya, sai ga dandanan ya komo kan gaskiya. Ce sun mai tubu na min qarib. To waɗannan da wuri suke tuba, saɓanin wanda zai ta aika aikarsa tare da ya san abin da yake. To shine anan Ubangiji subhanahu wataala yake ƙara fasa mana wato halin shi wannan mutum, cewa abincin da aka faɗa yana yi na ɓarna ba fa wai rashin sani yasa yake yin shi ba, da gangan yake yi. Saboda haka ma idan aka masa wa'azi, aka tsoratar da shi Allah, aka ja hankalinsa, maimakon ya ji mai wa'azi ya saurare shi, ya ji mai nasiha ya saurare shi, ya aiki da abin da ake gana masa, akhadhathu al-izzatu bil ism, sai izza tare da zunubi da laifi da saban Allah sai ta kama shi. Nan da nan sai ya yi fushi, ya ce ya za a riƙa gaya masa wannan magana, ya za a ce yi tsoron Allah, shi ba mai tsoron Allah bane kenan. Wato kana nufin ni ba na tsoron Allah, to je ka kai mai tsoron Allah. To daga lokacin sai ya shiga gaba da mai faɗa masa wannan magana. Ya manta da cewa wannan kalma ittaqillah ba wai tana nufin in an gaya wa mutum shi baya tsoron Allah bane. Akan gaya wa mutum ittaqillah dan a nuna masa cewa tsoron Allah da yake yi ya dawwama a kansa ko ya ƙara akan wanda yake yi. Allah ya gaya wa annabinsa, ce ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wa la tuti'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Ubangiji ya gaya wa annabinsa wannan, ya kai wannan annabi ittaqillah. To za a ce Allah yana nufin manzo Allah baya tsoron sa? Ce ana atqakum lillah, ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku tsoron Allah. Amma wannan bata hana Allah ce da shi ittaqillah ba. Abinda ake nufi ka dore ka ƙara akan wanda kake da shi. Saboda ka cewa ittaqillah ba yana nufin ana nufin baka da tsoron Allah ba. A sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Haritha, ce Allah ce wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Kaga Allah ce ka tuna lokacin da kake gaya ma wanda kai masa ni'ima ta hanyar yan tashi ya zama ɗa, wa an'ama Allahu alaihi, Allah ya masa ni'ima ta hanyar sa masa musulunci a zuciya da tsoron Allah. Kai ma kai masa ni'ima ta hanyar yan tashi, shine Zaid ibn Haritha. Ce amsik alayka zawjik, ka riƙe matarka, amsik alayka zawjak, ka riƙe matarka, wattaqillah, kuma ka ji tsoron Allah. Wannan ba yana nuna cewa annabi yana nufin Allah yana ce gaya masa baya jin tsoron Allah ba, a gaya masa ya ji tsoron Allah dan baya jin tsoron Allah. Saura kalma ittaqillah ba ta nufin cewa mutum ba mai tsoron Allah bane. Allah yana gaya wa matan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl. In ittaqaytunna, in kun ji tsoron Allah. Ai ba yana nuna cewa ba sa jin tsoron Allah ba. Saboda ka kalmar ka ji tsoron Allah ba ta nufin cewa mutum baya jin tsoron Allah. Wasiya ce da Allah ya wa mutanen farko da na ƙarshe, wa laqad wasayna alladhina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ce mun yi wasiya ga waɗanda aka ba wa littafi gabaninku, kuma mun muku wasiya. Wasiyar Allah ce lil awwalina wal akhirin, cewa a ji tsoron Allah. Sai yasa anan shi wannan da akhadhatu al-izzatu bil ithm, wanda izza da zunubi yake kama shi, bai fahimci kalmar ittaqillah, ko kuma ya fahimta amma saboda kawai tsabar jiji da kai da tsabar nuna isa sai ya ɗauke ta a matsayin suka, a matsayin cin fuska. Izza, aka ce izza sifa ce wacce wanda yake jin ya sifantu da ita yake ganin babu wani abin da zai gagare shi, kuma babu wanda mai iya masa, kuma babu wanda zai iya ja da shi. In yayi magana babu wanda zai iya cewa ba haka take ba ko ga gyara, don yana ganin shi mai matsayi ne a cikin mutanensa, ko yana jiji da kai da ƙarfinsa ko da iliminsa ko da dukiyarsa. To wannan izza ce ta jahiliya, izza ce ta jahiliya. Mutum ya riƙa ganin in yayi magana To ba wanda ya isa ya ce ga wata ba tashi ba, ba wanda ya isa ya ja da shi akan maganan nan. Wa nunkiru in shi'na 'ala an-nasi qawlahum wa la yunkiruna al-qawla hina naqulu. Wani yana wai yana faɗar izzarsu. Wa nunkir in shi'na 'ala an-nasi qawlahum, mutane sun yi magana, in muka ga dama sai mu yi watsi da maganar su, mu yi musu musu, mu yi musu jayayya. Wala yunkiruna alqawla hina naqulu, mu kuma in mun yi ba wanda ya sai ja da mu. To kaga wannan izza sunanta izza ta jahiliya, ita ce al-izzatu bil ithm, al-izzatu bil ithm. To a lokacin jahiliya sukan ji wannan izza, ko dai suna ga suna da yawa, ko a dan suna ga suna da ƙarfi, ko da ba su da yawa suna da ƙarfi, to wannan ƙarfin nasu zai sa su riƙa jin su masu izza ne. Wa ma darrana anna qalilun wa jarana azizun wa jara al-aktharina dhalilu. Shi sai wannan ba zai cutar da mu ba ko mu yan kaɗan ne, amma duk wanda ya shigo cikin mu yana da izza. Ko kuma masu yawan ga kunan da yawan ku, amma duk wanda yake cikin ku kaskantacce ne. Saboda a nan yana nufin izzar su ta samo asali daga ƙarfin su da jarumtar su, ba wai yawan su ba. Wasu kuma su ga yawan nasu ne zai sa su samu izza. To shine sa akhazathu al-izzatu, al-izzatu din aka sa mata alif da lam din ta zama lil ahd, ay al-izzatu al-ma'rufatu li ahli al-jahiliya, ce izzan nan da aka santa tare da mutanen jahiliya wanda take hana mutum ya karɓi gyara idan aka yi masa, sai ta kama shi. Kaga wannan zai iya karfafar tafsirin Mujahid da yayi na cewa tawalla ana nufin yayi shugaban, ya karɓi shugabanci. Dan yawanci irin wannan izza din tana samun wanda yake da wani shugabanci ne, ke shugabanci da jagoranci a cikin jama'a. To shine wanda in aka gaya masa a lokacin zai ji izza, kamar shi ɗin nan za a zo ana cewa abu kaza ba haka ya kamata ya faɗa ba, ko ba haka ya kamata ya yi ba. Yawanci irin su ne kamar Fir'auna wanda yake ganin duk cikin talakawansa ba wanda ya isa ya ce ga wani abu na shawara, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad, ba na nuna muku wani abu sai abin da ni na gani, abin da na gani shi zan dora ku akai, kuma abin da duk zan nuna muku shine hanyar shiryar ku. To kaga a nan ya riga ya ba bakire ya kankane, babu wani abin da za a faɗa ya zama shiriya ne sai abin da ya faɗa. Babu wani wanda ya isa ya kawo magana a ce da shi ga gyara. To wannan shine sifar wanda ya samu shugabanci kuma ya sifantu da wannan sifofi da Allah subhanahu wataala ke magana a kansu, wanda zai riƙa maganganunsa a baki amma kuma zuciyarsa tana saba masa, wanda zai riƙa kawo wato zai zama tafiyar da mulkinsa yana yin sa cikin zalunci da rashin adalci da rashin gaskiya. To wannan da zarar aka ce da shi ittaqillah, to sai kaga bai karɓi wannan magana ba. In duk abin da za a zo masa da shi na nasiha zai ga yafi ƙarfin wannan. Ko da ana so a kawo wani abu ne zai je ya rarumo wanda abin nan shi karan kansa zai cuce shi, zai cuci mulkinsa. Wato ba abu ne da gwai shi zai kuɓuta daga cutarsa ba. An dubi cewa shi kansa sai ya cutu in yayi abin, mulkinsa sai ya taɓu. To a hakan ma ba a isa a gaya masa ba, sai dai in za a gaya masa a shigo da wata siga wacce za ta nuna cewa ai minkum wa ilaikum, maganar daman taka ce, hikimar taka ce, nasihar taka ce. Ce to kamar yadda kuke gaya mana, kamar yadda kullum muka koya a wajen ku, a dai ta ƙoƙarin a nuna dai cewa duk abin da za a faɗa a gunsa aka koya su aka tashi ce. To wataƙila aka yi sa'a da irin wannan dabaru da irin wannan hikimar, sai ka gaina cewa eh to dama ai shine abin da ya sa muke faɗa muku waɗannan. To sai ya dawo ya tafi. Amma kai tsaye a nuna masa cewa gyara ne ake so a yi masa, to a nan ne za a samu matsala. Shugabanni al-khulafa, shugabanni na wannan al'umma na farko sun kasance duk da ƙarfin mulki da suke da shi da ya fi na yanzu, amma sun kasance sukan saurari masu nasiha yayin da suke musu nasiha, suna sauraron su, suna karɓar gaskiya daga wajen talakawansu, ko ba sa ganin wannan wulaƙanci ne ko rashin girmamawa ce. Alhassan al-Basri, kamar yadda Suyuti ya ka a cikin Ad-Durrul Mansur ya jingina abin zuwa ga Zuhud, littafin Zuhud na Imam Ahmad, Al-Hasan al-Basri yake cewa wani mutum ya taɓa cewa Umar ibn al-Khattab yana khalifa, ya ce ittaqillah, kalmar da ya gaya masa kenan. Sai mutumin nan ya tafi, sai na Umar sai yake cewa wa ma fina khairun in lam tuqallana wa ma fihim khairun in lam yaquluha lana. Ba mu da ba wani alkhairi cikin mu idan har ba za a gaya mana wannan kalma ba, mu kuma ba alheri tattare da mu idan har ba mu saurari wannan magana ba, su kuma ba su da alheri idan ba su faɗe ta ba. To ba alheri tattare da mu idan ba a gaya mana mun saurare ta ba, su kuma mutanenmu ba su da alheri idan har ba za su gaya mana ba. Al-Asma'i yake cewa, kamar da Zahabi ya ka a cikin Siyar A'lam an-Nubala, yake cewa wata rana Ata ibn Abi Rabah, babban malami ne sananne cikin malaman tabi'ai, cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas a Makka, asalinsa bawa ne, sannan kuma gashi halittarsa halitta ce wacce take Allah ya sa masa doro, ya sa masa irin hanci irin namu ɗin nan haka, ba haka da in ka gan shi gashi baki, gashi bawa, gashi waye, gashi waye, ba ya da sifa ta irin ta Larabawa, sannan gashi asalinsa bawa. To amma kuma Allah ya ba shi ilimi mai yawa, ya zan a garin Makka su ne manyan malamai. To a lokacin shugabancin Abdulmalik ibn Marwan, san Abdulmalik ibn Marwan ana lissafa shi cikin mafi ƙarfin sarakunan Banu Umayya, cikin sarakunan da aka yi na Banu Umayya yana daga cikin sarakunan da suka da ƙarfi sosai kuma suka yi mulki, ƙasashen mulki, kuma a lokacinsa daular Banu Umayya ta faɗaɗa. To wata rana ya zo hajji Makka, ya zauna da manyan mutanen garin Makka don an kewaye shi a zazzauni, ashrafu Makka, manyan mutanen gari, dattawa sun zo sun kewaye shi, yana zaune kan karagar mulkinsa. Sai Ata, shi wannan Ata, shi wannan malami Ibn Abi Rabah, sai ya shigo. Yana shigowa Abdulmalik ibn Marwan ya ganshi, sai ya tashi ya je ya taro shi, ya yi masa sallama, ya zo ya zaunar da shi akan karagarsa, shi ya koma ƙasa ya zauna gabansa. Sai ya ce da shi, ya Aba Muhammad, hajatak. Ya ce, ya baban Muhammadu, faɗi buƙatarka. Sai ya ce da shi, ya amiral mu'minin, ittaqillaha fi haramillah wa harami rasulillah fata'ahadhu bil imara, wattaqillaha fi auladil muhajirin wal ansar fa innaka bihim jalasta hadha al majlis. Ya ce da shi, ittaqillaha fi ahli thughur fa innahum hisnul muslimin, وتفقد أمور المسلمين فإنك وحدك المسؤول عنهم، واتق الله في من على بابك فلا تغفل عنهم ولا تغلق دونهم بابك. Yace da shi, ka ji tsoron Allah game da haramin man Allah da manzansa, ina nufin ɗakin Ka'aba, ka kula da shi, ka raya shi. Wato duk abin da ake buƙata a wannan ɗaki a masallaci mai alfarma, ka tabbatar ka yi shi, ka raya wannan guri. Yace kuma ka ji tsoron Allah game da 'ya'yan muhajiruna wal ansar, 'ya'yan sahabbai da suka yi hijira tare da annabi da al'ansar mutanen Madina da aka iske suka taimaka wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka ji tsoron Allah game da lamarinsu, kada ka bar su ba tare da kana kyautata musu ba. Ce kuma a dalilin su ka zauna wannan guri, domin khalifancin naka khalifancin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda su suka kuma riƙe wannan kujerar da kake kai, to ka ji tsoron Allah game da su. Ce ka ji tsoron Allah fi ahli thugur, ga mayaƙanmu musulmi da suke kan iyakoki, domin su suke ba wa musulmi kariya. Ka ji tsoron Allah wajen kyautata musu da biya musu bukatunsu. Ya ce da shi, to kuma ka binciki al'amuran musulmi, ka riƙa tambaya wani hali musulmi suke ciki, talakawanka wani hali suke ciki, wani taimako suke nema. Ya ce domin kai kaɗai Allah zai tambaya duk abin da ya faru cikinsu, kai za a yi ma wannan tambayar ba wasu ba. Ya ce kuma ka ji tsoron Allah game da mutanenki da ke tsaye a ƙofarka, suna waje suna so ka ba su izini su zo su faɗi buƙatunsu, kada ka manta da su, kada ka kuma kulle musu ƙofa. Da ya faɗi wannan sai Abdulmalik ibn Marwan ya ce af'alu, zan yi hakan, wato kamar ya ce an gama duk waɗannan abin da ka ɗauka faɗa an ɗauka. Sai Ata ibn Abi Rabah ya zabura zai tashi ya tafi.
Sai Abdulmalik ya riƙe hannunsa, Amirul Mu'minin ya riƙe hannunsa, sai ce: Ya Aba Muhammad, inna ma sa'alta hawa'ij ghayrika wa qad qadaynaha, fama hajatuka? Ka faɗi buƙatun wasu, mun kuma ce mun biya musu buƙatunsu, kai mece ce buƙatarka? Sai ya ce: Mali ila makhluqin haja, ni ba ni da buƙata a wajen wani mahaluki. Sannan sai kama hanya ya fita. Abdulmalik ya dube shi ce: Hadha wa abika sharaf, hadha wa abika sharaf, na rantsi wannan ita ce ɗaukaka, ita ce daraja, shi ne mutunci. Wato ba abinda nake kai ba ko ku manyan gari, a abinda wannan malami yake kai. Ka duba ka ga bambanci tsakanin masu mulkin da da masu mulkin yanzu, da malaman da da na yanzu, kowanne an samu bambanci. Kai yanzu wani mai mulki ne za a samu wani ya tsaya cikin taro, ba shi kaɗai ba, a tsakiyar fadarsa ya riƙa cewa: Ittaqillaha, ittaqillaha, ittaqillaha? Ai da wahala ba zama akhadhathu al-izzatu bil ithm ba. Daga ran nan sai buzunsa. Kula da labarin wani da ake kira Ali al-Mukhtar Abdul Al, mutumin Masar ne, mutumin Masar ne, ko 19 ko 92 ne ko 93, a nan masallacin Madina, lokacin Husni Mubarak ya shigo daidai rauda, shi kuma yana zaune. Da ya ga shigowarsa sai ya ƙoƙari ya kutsa, sai ce da shi: Ittaqillah, ka ji tsoron Allah, kai hukunci da shari'ar Allah, a daina kakkashe mutane a ƙasarka. To da aka cafke shi aka tafi da shi, shekararsa 15 a kulle, shekararsa 15 a kulle. Sai lokacin da aka yi wannan juyin juyi halin nan a masa, sannan ya samu fitowa daga abin nan. Yanzu September nan da ya wuce ya rasu mutumin, ya fito da cututtuka da waye da waye. Sai da yi shekara 5 ba a zuwa gurinsa, ba a yi masa magana, ba a yadda ya kowa magana, sai dai a ajiye masa abinci a fita kamar mutum da dabba. Ba a saurare shi ba, ba a ci masa komai ba. Har ma shi kansa shugaban, bayan shekara 5, shi shugaban kurkukun da ya ga ya sa aka je aka tambaye shi, wannan shi yadda ya ɗauka irin wani kasurgumin ɗan ta'adda ne da ya yi kashe-kashe, ya zubar da jini, Allah ya sa aka ci nasara aka cafke shi. Irin yadda ya ga an matsa ana mu'amalarsa, sai ya tambaya, ya bincika, aka ce: A ai baka ji labarin wani da ya ce shugaba ittaqillaha ba? Ai shi ne ittaqillaha ce ta kawo shi wannan hali. To saboda haka sai ya sassauta masa, har ma yake kiran shi ofishinsa ya zo su sha shayi, su ɗan hira da shi. To da aka ji labari, shi ma sai aka cire shi, aka ma kore shi daga aiki. To kaga ai da bambanci da waɗancan da na yanzu, kamar yadda su ma kuma malaman masu cewa ittaqillah akwai bambanci. Yanzu wane ne za a ce hajatuka, a yi masa irin wannan tarba, shugaba ya sauka da kujerarsa ya bashi ya zauna, kuma ya zo tafiya a ce to kai baka faɗi buƙatarka ba, kuma ya shiru? Ai ko ya yi alkunya a lokacin bai faɗa ba, zai ce za mu turo daga baya. Al-Mansur, wanda ake cewa Saffah, ɗaya daga cikin sarakunan daular Banu al-Abbas, Abdullahi ibn Muhammad, Abdullahi ibn Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Abdullahi ibn Abbas. Wata rana ya hau mimbari. Shi Al-Mansur an san shi cewa yana daga kace mu lokaci yayi ko? To ina ga mu tsaya anan. To almuhim, shi wannan Al-Mansur yana ɗaya daga cikin sarakuna waɗanda suke da hazm, Wato suke ɗaukan abu da gaske, ga jarumta, ya zubar da jini da yawa domin tabbatar da mulkinsa. Ya kashe hatta baffansa, shi ya kashe shi, Ali ibn Abdullah shi ya kashe shi. To wata rana ya hau mimbari yana huɗuba, sai wani mutum ya ce, ya amiral mu'minin, uzkur man anta fi dhikrihi, ya sarkin mu'mini, ka tuna wanda kake magana a kansa, kake ambatansa yanzu, yana nufin Allah, to ka riƙa tuna Allah. Sai shi ya ce da shi, marhaban, laqad zakarta jalilan wa khawwafta aziman, wa a'udhu billahi an akuna mimman idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil ism. Yake cewa lalle ka faɗi babban magana kuma ka tsoratar da ni babban abu, shine Allah. Yace ina kuma tsiman tsarin Allah in kasance cikin wanda Allah ya ce idan aka ce da su ka ji tsoron Allah, sai izza da zunubi ko da sabon Allah ta kama shi. Sai ya ce da shi, wal mau'izatu minna badat wa min indina kharajat, amma ka sani wa'azi daga wajenmu ya fito, daga wajenmu ya fara, kuma daga wajenmu ya fito. Ma'ana shi ahlul baiti ne, saboda haka daga gidansu aka fara wa'azi, ba yanzu ya fara aka fara wa'azi ba. Wa anta ya qailaha, ci kai mai cewa wannan a ji tsoron Allah ko a tuna Allah, fa ahlifu billah, na rantsi da Allah, mallaha aratta, ba Allah kai nufi da wannan maganar taka ba, inna ma aratta an yuqal, abinda kake so kawai aje a yi ta magana a gari a ce qama fa qala fa uqiba fa sabara, ya tashi gaban khalifa kuma ya gaya masa gaskiya, kuma an kama shi an masa azaba an wahalar da shi, kuma ya yi haƙuri ya jure, daga nan ka zama wali. Ce wannan kake nufi. Ya ce fa ahwin biha min qa'iliha, ya ce maganar banza daga mutumin banza. Saboda haka ka tafi, ni ba zan maka komai ba, inni qad gafartuha, na yafe maka, wato ba zan yi maka abin da kake nufi ba. Almuhim, a wancan lokaci akan tsaya gabansu a gaya musu wannan kalma, kuma ba tare da sun ji haushi ba ko sun yi fushi, sukan karɓe ta ko su ƙi karɓa, almuhim dai za su saurari mai faɗa musu ita. Saɓanin shugabanni a yanzu da yadda abubuwa suka canza, da yadda ba mai faɗarta ba ma, wanda ma yake harkokin gabansa yana faɗar gaskiya ba za a ƙyale shi ba, bare wanda zai fuskance su. Dole mu tsaya a nan domin lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.